Shi yasa aka maimaita ayar dan a yanke hanzarin masu takalidi. Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Yana daga cikin mummunar al'ada da muka samu kanmu a ciki, musamman mu ƙabilu na Nijar, mummunar al'ada da muka samu iyayenmu suna yi, kuma mun kasa barinta duk da mun yi karatu, mun gano cewa ba daidai ba ne, amma mun ƙi bari, shine rashin darajanta matanmu na aure, rashin darajanta kimanta shi auren kansa, da kuma rashin darajanta matanmu na aure, da rashin bayyana wa matanmu na aure soyayyar da Allah ya ce mu bayyana musu. Saɓanin sauran ƙabilu, idan ka shiga ciki ka samu ƙabilu irin ƙabilun Yarbawa, ka samu ƙabilu irin na Larabawa, ko kuma ƙabilu irin na Nasara da sauransu, za ka samu mutane ne waɗanda su sun ɗabi'antu, sun tashi sun gada, kuma addini ya ƙara koya musu. Wasu ma ba masu addini ba ne, wasu ma kafirai ne kamar Turawa da sauransu. Su sun tashi akan ɗabi'a ta girmama iyalansu, ta girmama matayensu. Shi yasa suke cikin farin ciki, suke sanya iyalansu cikin farin ciki a koyaushe, suke bayyana musu ƙauna kamar da musulunci ya ambata. Ma'ana su suke aiki da musulunci da mu aka umarce mu, mu ne musulmi, amma kuma su suke aiki da koyarwa ta musulunci ba mu ba. Shekaran jiya wasu mata sun kira ni daga Niamey. Sati 2 da suka wuce wasu mata sun kira ni daga Tawa. Wata ɗaya da ya wuce wasu mata sun kira ni daga Maraɗi. Na Maraɗin su ne suka kira ni sati 2, na Tawa su ne suka kira ni wata guda da ya wuce. Duka abin mamaki, maganganu abin da suke koke a kai iri ɗaya ne, duka maganganunsu ɗaya ne, cewa mazajen aure musamman wanda suke da'awar sunna ba sa darajanta matansu, ko ba sa nuna wa matansu soyayya, ko su zauna da su su fahimci juna, ko kuma su gaya musu maganganu da za su kwantar musu da hankali. Hatta wajen infaƙi za ka samu akwai matsala wajen namiji ya kula ga halin, amma namiji ya kula da infaƙi, abin da Allah ya wajabta ya iyalinsa ba a yi. Sun samu lamba ta saboda ina yawan tura wa'azuwa cikin group daban-daban, suka samu lamba suka kira ni. Sun kira ni, wasu kuma suka sake kira na. Wannan karo na uku ne, shi yasa naga bai kamata in yi shiru ba. Abinda suke cewa, suna cewa da yake mu muna wa'azi kuma ana sawa group daban-daban ana ji, ya kamata mu tunatar da mazaje akan abin da suke yi ɗin nan, cewa akwai kuskure ciki, ya kamata a gyara. Wata cewa take ita ma har ma ta daina sauraron malaman Nijar gaba ɗaya, ita ba ta sauraron wa'azin malamin Nijar, dan malaman Nijar ta ce sun san gaskiya amma ba su faɗi, sun san gaskiya amma ba su faɗar gaskiya, sun ɓoye ko tsoron mazajen suke ko menene, amma sun ki faɗa. Sannan kuma ta ce in ma sun tashi za su yi wa'azi to laifin mata kawai za a faɗa. Idan mace ta yi kaza ba ta yi ma mijinta kaza ba, na maki zai mata kaza. Idan mace ta yi kaza za a yi kwandare ana tsine mata. Amma ba wanda zaka ji ya ce idan namiji yawa matarsa kaza za a tsine masa, ko za a yi kaza, ko za a yi kaza. Wai shi maza din, mazan ba su da laifi ne a wajen Allah? Abin da suke tambaya kenan. Da haka ita wannan take cewa har ta kai lokacin da ba ta sauraron malaman Nijar saboda ba sa faɗar gaskiya. Wata daga cikinsu take cewa yau ta kai kusan wata 6 rabanta da mijinta ya kusance ta, kuma mijin nata ahlus sunna ne. Zuwa yayi ya lallaba ta akan cewa akwai wata 'yar uwarsa mijinta ya sake ta, zai aure ta, ya ruha mata sutura. Ta ce masa ba komai, sai ya auro ta. Ta ce yanzu da ya auro ta, duk da ya zo kwana gidanta sai ya ce baya da lafiya. Kusan wata 6 yau rabanta da ban shi da ya kusance ta. Da ya zo gidanta kawai sai ya murɗe, sai ya ce baya da lafiya. Wata kuma take cewa tana zaune da wani, amma sai ta fahimci cewa bai damu da addini ba. Rashin damuwarsa da addini ta sa dai ta tsane shi haka, har dai zaman ya ƙi daɗi ya sake ta. To sai ta ce bari ta aure wanda yake ahalus sunna, ta kalli mutumin da yake ga sunna, ga gemu, ga abin nan, kaga dai akwai ilimi kuma akwai tsoron Allah, da haka ko ba komai dai a kiyaye mata haƙƙinta. Shi da ta aure ahalus sunna, shi da take rantsuwa akan cewa wallahi gara wancan jahilin da ya sako ta, ya fi mutunta ta, ya fi kimanta ta, ya fi darajanta ta, ya fi ganin mutuncinta fiye da shi. Kaga wannan ƙalubale ne ga wanda suke da'awar sunna. Idan mata suka fahimci haka, kaga komai zai lalace, zai lalace wa ustazai, komai zai lalace. Da haka ya kamata mu canza wannan salon. Wata take cewa, wata daga cikinsu take cewa Lokacin da ta kira ni take gaya min yanzu ta yi kusa ta yi kwanaki, kwana da kwanaki a kwance ba ta da lafiya. Amma sai dai kawai mijin ya sayo magani paracetamol da wane ne ya tura 'ya'ya ya ce su je su kai mata. Amma har yanzu bai buɗe baki ya ce mata ya jikinki ba. Lokacin da take gaya min, ita da kanta ce ta ce abin a kanta ne yake faruwa. Bai buɗe baki ya ce mata ya jikinki ba, bai damu da rayuwarta ba. Wata take cewa abokiyar ta gare ta, tana da abokiya, sun abokiyar ta ce take gaya mata, take cewa wata daga cikin matan tana da miji, kuma mijin mai bin sunna ne, don haka ya bar ta ba ruwan shi da kulawa da haƙƙinta, musamman haƙƙin saduwar aure, har ta shiga cikin wani hali. In ta je gida ta kai ƙara, a ce mata ta haƙuri. Da ta rasa yadda za ta yi, sai ta ce mashi yanzu direba take so ya samo mata, ta gaji da tukin mota, ta gaji da tukin mota, ya samo mata direba. Shine ya samo mata direba da yake tuka ta. Wannan direban shi yake biya mata buƙata, da shi ta haɗa kai yana biya mata buƙata. Shi yana nan zaune bai sani ba. Shi ne take gaya musu, tana neman ita ga halin da take ciki, kuma mijin ne ya jefa ta cikin wannan halin. Wata ita kuma take cewa ko kaka mijin ta yi mata wadda ba daidai ba, in ta yi mishi magana sai ya ce mata, ke ni ho mace a wajena kamar riga ce, yanzu nan kawai kika bata min rai sai in canza ki. Kuma duk wannan wai matan Ahlus sunna ne suke wannan magana. Kar ka ɗauka cewa matan wasu can daban, matan masu da'awar sunna ne suke faɗar wannan magana. Wata ta ce mijinta ya tafi ya barta yau kwana da kwanaki, har sai da ta sai da kayan ɗakinta ta biya hayar gidan da suke ciki. Shi mijin ya tafi, ko kiranta bai yi, in ta kira waya ya ga lamba ta ya kashe, in shi kuma baya kiranta. Sai da ta sai da kayan ɗakinta ta biya wa kanta hayar gidan da suke ciki, gidan da mijin ya ajiye ta a ciki. Halin da mata suke ciki kenan a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Halin da mata suke ciki kenan, kuma ƙarƙashin masu cewa su masu addini ne, har ma suna cewa su gara ma su auri ma wanda suke jahilai ma fiye da wanda yake ake ganin malami ne. Ma'ana gara su auri jahili ya fi ma kulawa da su fiye da wanda ake ganin cewa shi mutum ne wanda ya san wani abu na addini. In mace ta je gidansu ta kai ƙara, sai a ce mata ta koma ta yi haƙuri. Idan kuma suka faɗa wa malamai, malamai ba sa faɗar gaskiya, sun rasa inda za su sa kansu. Da haka suka faɗa, suka ko dai ma faɗa dai a ɗan ji, a ɗan rage dai, a ɗan rage su ma a ba su haƙƙin su da Allah ya ce a ba su na shari'a. Da wannan nake cewa mu ji tsoron Allah, mu maza mu ji tsoron Allah game da matayenmu. Mu san cewa matayen nan da Allah ya sa ƙarƙashin mu, ya sa su ne ƙarƙashin mu ba a matsayin bayan mu ba. Kawama da aka ba mu, an ba mu ne saboda mun fi su hankali, mun fi su tunani, amma ba ce ake mu gallaza musu ba. Allah ya yi fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi wata hanya ta cutar da su. Mu sani kasancewa wallahi ko dabbar gidanka ka zalunta, wallahi sai Allah ya kama ka. Muna da labarin matar da ta cutar da mussa, mussa mage ɗin nan da ko guda 1000 a gidanka ba za ka yanka ka ci ba, ma'ana ba su gyara komai ba, ba abin da suka gyara maka. Mace ta kulle ta cikin ɗaki har ta mutu bata bata abinci ba, Allah ya sa ta wuta saboda wannan. Ko dabba ka wulaƙanta, ka ci mutuncinta, ka azabtar da ita, wallahi sai Allah ya azabtar da kai. Balantana matar da ka auro ta, aka zauna aka baka amana, mutane suka taru suka yi shaida, aka ɗauki amana aka danka aka baka, ka ce ka ji ka gani ka ɗauka, sannan ka zama ba abin wulakantawa da zagi da cin mutunci da duka da a barta da yunwa da bakar magana irinta. Kullum suna cikin damuwa da bakin ciki a kanmu. Mu san cewa Allah ba zai ƙyale mu ba. Sannan mu san cewa matayen nan da Allah ya sa ƙarƙashin mu suna da rauni, sannan kuma suna da ƙarancin addini da ƙarancin ilimi. Kada rauninsu mu yi amfani da rauninsu mu riƙa zaluntar su. Kada mu yi amfani da ƙarancin hankalinsu da ƙarancin addininsu mu ce za mu kasa haƙuri akan kuskurensu. Manzo Allah ya bayyana mana tun farko cewa kamar ƙashin awaza yake, a karkace suke. Idan ka ce sai ta miƙe maka 100%, sai dai ka karya ta. Mu san da wannan karkata da Allah ya halicce su da ita, mu san yadda za mu lallaba su, mu san kuma cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa ya san cewa shi makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Mata ba abin da suke so a wajen mu sai mu nuna su ma mutane ne, sai mu nuna musu ƙauna da soyayya, mu darajanta su, mu yabe su, mu kyautata musu. Abin da suke buƙata kenan. Wallahi mace ko da yunwa ka barta, in dai za ka yi mata dariya, ka mutunta ta, ka nuna mata ƙauna da soyayya, wallahi za ta iya ci gaba da zama da kai. Amma duk abin da za ka bata duniya, in dai baka nuna mata far'an nan da soyayyan nan, wallahi zan take da zama da kai gara ma ta zauna ba tare da wani ba. Rishin wannan fara'a da ba ma musu, Da nuna musu ƙauna da wasa da su da yaba musu in sun yi aikin alkhairi, shi ne wanda yake tunkuɗa su zuwa wajen bokaye. Shi ne yake sa mace ta je wajen boka, tunda ka ƙi kallanta dan Allah. Allah ya ce ka kalle ta, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka ƙi dan Allah, sai a je a sa aljani da tsiya tsiya ya juyo fuska ka, dole ka kalle ta. Da tsiya tsiya boka ta je a sa aljani, dole ka juya ka riƙa kallanta. Mu ne muke tilasta mata suna zuwa wajen bokaye, mu ne muke tilasta mata suna kin yi mana biyayya. Kaga matarka ta ƙi maka biyayya saboda ga abin da take so ka ƙi mata, ita ta yaya za ta yi maka da'a? Ba za ta iya gane cewa rashin da'ar ta zai abin, tunda kai ka ƙi mata, ita ma ba za ta yi maka ba. Ga abin da take so, ka yi mata fara'an nan da dariya, ka biya mata bukatunta na kaza da kaza, ka kiya, to ta yaya ita za ta yi maka yadda ranka yake so? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma ka sani, idan har ka zama dalilin zuwan matarka wajen boka, kai ma kana da kamisho. Idan kai ne ka tilasta ta, ta kasa, ta rasa yadda za ta yi, in ta je can neman shawara ba mafita, in ta je wajen iyaye ba mafita, dole ƙarshe ta tashi ta je wajen bokaye, dangane take a can ne za ta samu mafita. Amma inda za su samu soyayyan nan, za su samu farin cikin nan, za su samu dariyan nan da murmushin nan, wallahi za mu same su wasu ababai ne wanda Allah ya sanya jin daɗi ƙarƙashin su. Manzo Allah ya ce a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniya wani ɗan jin daɗi ne wanda bai taka kara ya karya ba. Mafi alkhairin jin daɗin nan ka samu mace ta gari. Ya za a yi matarka ta zama ta gari kana gallaza mata, kana cin mutuncinta? Sai ka yi mata dariya, ka ba ta haƙƙinta, ka sa ta cikin farin ciki, za ta zama maka mace ta gari. Ka same ta kamar fiyo wata, kamar ruwa, alal aƙalla ka samu wato abin da kake so daga wajenta. Amma matuƙar baka bata na hatta haƙƙi ba, ba inda za a yi ita ta kula da naka haƙƙin. Ko mu sani, haƙƙin nan da fa ake cewa a ba su, ba wa ihsani za ka yi musu ba, Allah ne ya ba su. Kar ka yi tsammanin cewa wai ka yi mata dariya ko ka nuna mata soyayya wani abu ne na ganin dama. A'a, haƙƙinta ne, dole ne ka bata. In ka yi mata ba gata ka yi mata ba, haƙƙinta ka bata. Ka yi mata dariya, ka nuna mata soyayya, ka yi mata murmushi, ka nuna ita ma mutum ce, ka darajanta ta, haƙƙinta kake bata. Kuma wannan haƙƙin in baka bata ba, Allah zai tambaye ka. Idan kana ganin cewa kai mai daraja ne, ba za ka iya nuna wa matarka soyayya, kar ta rena ka, kai kaza, kafi manzo Allah daraja? Kafi manzo Allah daraja ne yake nuna wa matansa soyayya? Idan kana ganin cewa kai mai shekaru ne, ai shekaru sun ja mun fara hurhura yanzu, ai shi ai magana wai ai wani I love you da wane ne, mun wuce wannan, me mun wuce wannan, babu wannan. Manzo Allah ya fi ka tsufa, shekara 50 da wani abu ya aure Aisha, kuma yake wasa da ita, yana tserereniya da ita, yana wanka tare da ita, ya ciji abu, ta ciji abu, ya karɓa ya ciza inda ta ciza, dai ya nuna ita ma mai mutum ce mai daraja, mai kima. Abinda matan mu suke buƙata a wajen mu kenan. Dama abin da yake shiga kwakwalen mu kenan. Yanzu mata in ka nuna musu soyayya za su wulaƙanta ka, in ka abin da suke so kenan. In kai musu abin da suke so, dole kai ma su yi maka abin da kake so. Kai ba kai mata abin da take so ba, ta yaya za ta yi maka abin da kake so? Yanzu ma ban nuna mata soyayya ba ma tana min wulakanci, to kuma idan ma nace nuna mata soyayya, ai lokacin da wulakancin yake. A'a, rashin fahimta ne da dakilewar tunani da kuma takalidanci da muka tashi. Ka san a ƙasar Hausa mun samu iyaye da kakanni, in an zo, in uba ya shigo gida, duk mata sai su watse a shige cikin ɗakuna. Da ya gyaran murya kowa watse yake. Haka muka tashi muka gani. To yanzu mun karanci musuluncin, mun ga ashe ba haka abin yake ba, amma mu dawo mu gyara, mun ki gyarawa. Zan rufe da wata kissa. Wai wani sarki ne, shi ya ga ana girmama shi in ya shigo gida, in ya shigo duk inda yake ana girmama shi, ana dukawa. Amma in ya shigo gida, matar shi ta dan ja gemunsa, ta dan kama rawaninsa, tana wasa da shi. Sai ki ganin ba ta taya mutane suna kimanta ta, suna darajanta shi, amma kuma ke gashi sai kina tana wasa da shi, tana kama gemunsa. To sai yake so ya yi mata, ya nuna mata cewa ga yadda yake ake darajanta shi. Sai ya buɗe ƙofa ya ce leƙa can. Da ta buɗe sai ta ga mutane da fifi bakin fada. To ce kya ga mutanen can, kowa ya sadda kai ni yake jira, ba wanda ya sai ya tashi sai na zo. Ki san cewa ni mutum ne mai daraja. Ta ce to bari in tambaye ka, yanzu in kana so ka je musu a yanda kake zuwa wajena, ka gani in za su darajanta ka. Ma'ana tuɓe ka je wajen su ka gani, wallahi danne ka za su yi da ƙarfin tsiya, su danne ka, su ɗaɗɗaure ka a cewa ne ya haukace. Ina wata gane. Ka riga ka tuɓe a gabanta, ta san komai naka, kun zama ɗaya. To kuma menene na cewa wai kaza kaza kaza, wani girma kuma bayan kuma an zama abu ɗaya? Da haka mu daure mu kula da mata, mu nuna musu soyayya. Da haka daga nan wannan faifai namu zai tsaya, sai faifai na gaba.
Za mu shiga cikin bayani akan abin da ya shafi alƙibla da sauransu. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.